Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkamu da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Ga wanda ba su sani ba, sunana Umar Mai Sanyi, ni ne mai tashar Limamin Tsakar Gida, Tsakar Gida da kuma tashar Tsakar Gida a dandalin YouTube. Dalilin wannan bidiyo, zan yi magana ne game da wannan gasa da muka gabatar ta fitattun ƙarshen shekara, wacce muka gabatar kuma za mu gabatar tunda insha Allah mun fara ne har illa masha Allah. Da fara zan fara godiya ne ga Allah da irin nasarar da muka samu, yadda muka yi lafiya muka gama lafiya cikin nasara. Alhamdulillahi, maƙasudin yin gasar don mu kyautata alaƙa tsakaninmu da masu sauraronmu da kuma masu rubuta mana labaran. Kuma alhamdulillahi kowa ya ji daɗi, da waɗanda suka yi nasara da waɗanda ba su yi nasara ba, kowa sai san barka. Waɗanda ma kallo kawai suka yi ba su samu shiga cikin gasar ba a kowane ɓangare sun yi matuƙar murna, domin za ka so ɗan uwanka ya samu alkhairi. Alhamdulillah. So zan yi amfani da wannan dama kuma in ba da sanarwar cewa da yardar Allah wannan gasa, kamar yadda muka bayyana cewa duk shekara za mu dinga yin ta, to shekara ta zagayo. Domin kuwa a wancan shekarar mun fara ne watan August. To duba da irin lokacin da muka ja a wancan shekarar ya saka muka ɗan dawo baya. Da yardar Allah za mu fara wannan gasa ne a watan Julai. A wannan shekarar kenan. Wannan ya saka za mu ba da sanarwar fara karɓar littafi tun a yanzu. Sai dai kafin nan zan ba ku wani ɗan hanzari ba gudu ba zan ce, ko wata ‘yar togaciya. Kamar yadda muka sanar cewa duk shekara za mu dinga yin wannan gasar. To wani dalili ya saka mun zauna mun shawarta da waɗanda muke tsara wannan gasar tare da su cewa idan muka ce gasar nan duk shekara za mu dinga yi, to zai zama na cewa duka aikin wannan tasha zai zama ya ta'allaka ne akan gasa. Wanda kuma ba maƙasudin da ya saka muka buɗe tashan ba kenan. Sannan kuma duba da irin yanda lokacin da gasar take ɗauka da faɗi tashin da ake yi kafin a gama, ya saka muka yanke shawarar cewa daga wannan in mun yi, insha Allah gasa za ta zama sai duk bayan shekara ɗaya za mu dinga yin Allah yadda. Ma'ana idan mun yi wannan shekarar ba za mu sake yi ba sai 2028 kenan. 2027 za mu tsallake haka. Mun yi 2028 ba za mu yi 2029 ba sai 2030 in Allah ya ara mana rana. In Allah ya ara mana tsawon rai ake cewa. Kamar yadda kowa ya san ƙa'idar gasar, za ka aika da labaranka ne ga lambobin da muka ba da, document da kuma taƙaitaccen labarin da ya shafi gasar. Za ka aika ga lambobin, sai kuma ka jira idan har Allah ya sa masu tantancewa sun tantance labarinka ya kasance a cikin wanda za a yi gasar da su, to za ka ji sanarwa cewa an saka ka a group ɗin da za a tantance wanda za a fara karanta labarinsa. Don tantancewa biyu ce, bayan an tantance wanda ya samu nasarar shiga cikin gasar, to akwai kuma tantancewa ta waɗanda yanda za a yi jadawalin wanda za a fara karanta labarinsa. Duk da dai mun zo da kuma wani sabon tsari, idan ana ganin cewa wanda aka karanta labarinsa a farko yana da wani kamar wani shortcut na samun nasara. Don karanta labarinka a farko tabbas akwai benefit da zai baka na yanda za ka ci nasara cikin sauƙi, saboda kai ne za a bi labarinka cikin ɗoki, sannan kuma labarinka zai daɗe online a kan tashar. Ana yin gasa still yana kan online. Kana ci gaba da samun likes ɗin da ake buƙata. To wannan dalili ya saka muka canja shawara, ya zama na cewa yanzu criteria uku ne sai ka haɗa su sannan za ka yi nasara. Misali akwai likes ɗin, wanda wannan karan likes ɗin shi ma dai a episode 10 ne muke son likes ɗin, but amma kuma ba kamar na farko ba da ya zama na cewa iya first 10 episode. Wannan karan zai zama na cewa first five episode da kuma five last episode kenan. Last five episode zan ce kenan. Episode ɗin farko guda biyar da episode ɗin ƙarshe guda biyar. Su za a ƙirga a ga nawa ka samu a cikinsu. Sannan kuma sai comment. Shi comment akwai magana a kansa. Za mu ƙirga comment, duk yawan comment ɗin da ka samu za mu ƙirga da shi. Shi ma kuma ɓangarensa daban. Amma shi akwai ƙa'ida don kar wasu su ɗauki mutane su je su yi musu comment rampant ba mai ma'ana ba. Duk wanda muka ga cewa yana comment da comment ɗinsa ya nuna yana yi ne don kawai ya sa wani ya ci ko kuma ɗaukan nauyinsa a kai. Misali ka zo ka yi comment 10 wani abu ba tare da yana da wata ma'ana ko impact akan labarin da ake karantawa ko gasar ba. Ko kuma ya zama na cewa kana ta posting unnecessary abubuwa don dai kawai ka tara wa mutum comment. To tabbas za mu yi hiding ɗinka ne ma. Eh, shi hiding kamar me zan ce kenan? Kamar blocking ne.
Zai zama da cewa idan har kai irin wannan unnecessary comment ɗin da gayya da niyyar ka sa wani ya ci, muka gano ka, to za mu hiding ɗinka ne, tunda shine yaren da YouTube suke amfani da shi. Za ka iya hiding mutum from comment, ko ka yi comment ba wanda zai gani. Kaga das babu kai kenan a cikin lissafi. Saboda haka, amma dan wani ya yi magana, wani ya ba shi amsa, dan an tattauna akan labarin, kun fahimta, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kuna ta tattaunawa akan labarin, ko kuma kai ne ma kake maganar ka a episode na ɗaya, misali a ce episode na ɗaya kake kallo, minti na 5 ko 6 kaga wani abu da ya burge ka kai comment, aka ƙara yin gaba wani abin ya ƙara burge ka kai comment, to wannan ba zai zama laifi ba. Kawai dai ya zama da cewa ana ta yin comment ɗin ne da gayya don kawai a sa mutum ya ci, ko kuma ana sa unnecessary abubuwa da har zai iya jawo hankalin YouTube ta fahimci wani abu ake yi kamar na spam, ta ba mu matsala, to za mu yi hiding ɗin mutum. To bayan comment kuma sai votes. Za mu yi votes, wanda shi votes ɗin zan nuna muku yadda za a yi shi insha Allah ƙarshen gasa. Sai an gama gasar. Akwai wata ɗaya da muke bari na labarin da muka karanta na ƙarshe. To wannan wata ɗayan da muke bari a gama sauraron labarin ƙarshe da ya zo, to a shi ne kuma za mu ware duk episode na ɗaya ɗaya a cikin labarin, mu saka su a cikin playlist guda ɗaya, sai a ba da damar da za a je a yi voting. Tsawon wata ɗaya ana voting, har sai in an gama sauraron wancan labarin, lokaci ɗaya za a zo a faɗi sakamakon wanda ya fi samun likes, wanda ya fi samun comment da wanda kuma ya samun votes. Wanda kuma lokaci ɗaya za a datse, daga zarar an datse babu, ba za a ƙara lissafi da duk abin da zai zo daga baya ba. Wannan shi ne. Ba zan iya yin covering ɗin duk abin da gasar ta ƙunsa a cikin wannan bidiyon ba, amma kuna da damar da za ku aika mana da tambaya ta DM ɗinmu ta ɓangaren DM a TikTok, ko kuma tunda dai comment yana yin yawa, ba zai yiwu a comment ɗin da za mu saka a YouTube ya kai tambayoyi a comment kuma duka amsoshinka su samu bot, amma tunda shi TikTok ana iya yin DM, za ka tura DM da TikTok ko kuma ta lambar da muka saka. Idan kana buƙatar ƙarin bayani, ta nan ma za ka iya neman ƙarin bayani, kuma insha Allah za a yi ma ƙarin bayani. Game da kyautuka kuma, yadda kyautukan suke kamar wancan karan haka suke wannan karan ma. Duk da mun so mu ƙara, to amma kuma duba da wancan shiri da muke na shekarar gaba, wanda in Allah ya yarda a nan ne za a sha mamaki in Allah ya yarda. Abin da za mu yi a shekarar gaba kawai a shirya masa. Amma duk da haka, price ɗin yana nan a 500,000, 300,000, 200,000, sauran kuma fastest finger da top commenters su ma suna nan a dubu ɗari ɗari, sai kuma masu bi musu 30, 20, 50, mai bi musu 50, 30, 20. To baya ga wannan kuma akwai ƙarin slot guda ɗaya wanda shi ma haka za mu saka. Duk da dai akwai waƴanda sun fi ƙarfin su shiga wannan gasar saboda su manyan celebrities ne ko makamancin wannan, amma kowa ma social media personal ne in dai har kana da account ɗin da kake yi kallon abubuwa. Kun fahimta? Don haka ga mai ra'ayi, ba mu ce sai wane da wane ba. Duk wanda ya ji yana da ra'ayi kuma shi ma dan dai a ƙara ƙarin tagomashi ga wanda za su samu damar shiga wannan gasa. Shi ne muka kawo wani tsari, shi kuma shine social media posts. Shi wannan mun ba da dama ga duk wanda yake da shafinsa, ƙarami ne ko babba ko ma dai waye yake da ra'ayi. Kyautar tamu dai ba ta da yawa, ko da babban social media influencer ne. Kyautar tamu ba ta da yawa dai. 100,000 nan ce dai kamar yadda muka saka wa best fastest finger. Post ɗaya za ka yi. Idan ka ɗauki wani abu da ya shafi shirin fitattun ƙarshen shekara ko wani labari daga cikin labaran da muke karanta, kai ko jarumarka ka je kai wa fatan alkhairi, ka saka #fitattun ƙarshen shekara ko #tsakar gida, tsakar gida ko fitattun ƙarshen shekara, duk hashtag ɗin da ka saka, kai post da ya shafi fitattun ƙarshen shekara. To za mu lissafa da kai, wanda duk ya fi kowa samun likes a post ɗinsa, to shine wanda zai samu wannan kyautar, shi ma mai bi masa har zuwa mutum biyar kamar yadda muka yi na fastest finger. Wannan buɗaɗɗiyar dama ce ga kowa. Ba mu ce sai manyan celebrities ba, tunda su sun fi ƙarfin abin da za mu ba da, ko manyan influencers na social media, amma ku masu sauraron, kar ka rena mutanen da kake da su a Facebook ɗinka ko a TikTok ɗinka ko a har Facebook ɗin ma. A Facebook ɗinka ko TikTok ka je ka yi posting ka sa hashtag. In ka saka hashtag, wannan hashtag ɗin naka in mun tashi bincike zai kai mu gare ka, kuma za mu san abin da kai, kuma za mu ware wannan mutum biyar ɗin insha Allah mu ba su. Duk wani sauran ƙarin bayani kuma zai biyo baya. Wanda yake da wata tambaya, ga damar da muka ba da, zai tura insha Allah. Bidiyon ya ƙare, sai dai kuma mu tara gaba.